Cikin ƙaya, babi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki mai da hankali akan abin da kike yi. Muryar sa mai tarin natsuwa da amo ta da kido don kunne na. Yayin da zuciyata ta yi wata irin bugawa tamkar za ta faɗo ƙasa, idanuwa na suka cika da kwalla. Ruɗanin da na shiga na babu zato babu tsammani ya saka ni danna kunamar bindigar ba tare da na sani ba. Ji ne kawai sautin tafi na tashi ne azamar kallon su kafin na maida ga allon harbin. Sai na ga na harba ainihin inda ake buƙata. Ban san murmushi ya subace min ba, na saci kallonsa sai na ga wayanmu ya bar wajen ma gaba ɗaya. Yana daga can gaban kantar da aka zagaye ɗakin da ita, aka kuma rufe ta da gilasis baki ɗaya. Wasu bindigu yake zuba ma harsasai tamkar ma bai san me ake ba. Maganar Oga Jabir ta saka ni mai da kallo na gare sa. Na ce, "Lallai kin cancanci a kira ki wannan halbi." Murmushi na yi da faɗin, "Na gode sa." Daidai Jabir ya dawo wajen, kalmar godiyar da Bilkisu ke ma Jabir ta shiga kunnensa. Ya musu kallo ɗaya yana ɗauke ido da ƙara tamke fuska, ya miƙa ma Jabir bindigun hannunsa. Amsa Jabir yayi ya miƙa ma kowannen mu a hannunsa, sannan ya nuna mana inda kowa zai harba ba tare da ya mana bayanin dalilin hakan ba. Duk jeruwa muka yi, kowanne ya zama cikin shirin kafin Oga Jabir ɗin ya ƙirga uku sannan ya ba mu umarni. Ko da muka harba, ni dai idanuwa na na lumshe dan na san dai bai zama lallai na zama cikin masu nasara tamkar ɗazun ba. In har za ku yi harbi ku rufe idanuwanku da tunanin rashin nasara, to lallai wata ran a filin daga wani zai fasa kayanku da nasa harsashin. Maganarsa ta shiga kunnuwan kowannen mu babu zato. Saurin buɗe idanuwa na yi da mamakin jin furucinsa, musamman ma da na ga ba a kusa da ni yake ba. Hasali ma ya nufi ƙofar fita ne zai fice daga wajen. Dukkan mu da kallo muka bi sa har ya fice kafin sauran 'yan uwana su shiga ma juna kallon kallo. Kowa na son fahimtar wane ne ya rufe idon a cikin mu, sai dai babu wanda ya samu nasarar amsarsa. Jabir ya murmushi yana girgiza kansa kawai da mai da kallonsa ga su Bilkisu. Shi ma sallamar mu yayi, don haka duk muka fito kowa yana yar maganarsa da wanda halinsa ya saba. Mu biyu ne mata a ciki kawai, ita kuma tun ma a wajen tirenin ba ma shiga sabgar juna da ita. Ko da muka fito sai na shiga neman Ummi, na iske su ba su fito ba, komawa ne bakin aiki. Sai dai duk yanda na so tura abin da ya faru a raina ya ki turuwa, sai kai kawai yake mun a cikin zuciyata da kwakwalwata. A wannan yanayin Ummi ta zo ta same ni, tun tana kallo na har ta kasa jurewa ta jeho min tambaya, "Madam, wai yaya dai?" Kallonta ne da mamaki na ce, "Kamar ya?" Dariya ta kyalkyale da ita tana girgiza kanta. "Kin ga, bar zaro min idanu, tambaya kawai ne." Kwafa ne mata ina ɗauke idanuwa na daga kanta da faɗin, "Gulmammiya. Kwanaki 4 kenan da faruwar wancan gwajin, wani abu sai sake tasowa ba. Hasali ma ban sake ganin sa ba. A ɓangare na ma ni ma na yi shiri tsaf, na fara binciken wanda ya keta martabar Amina a cikin gidanmu. Shi sa yau da ta kasance Lahadi ban je ko ina ba, na same ta a gidansu. Na yi amfani da lokacin zuwa Islamiyya ta ne da na maida duk ranar Lahadi. Yau sai na haƙura na yi da zuwa na yada zango a gidansu Amina. Da sallama na shiga, Amina da ke zaune a ƙofar ɗakinsu tana tsintar shinkafa ta ɗago tana amsa min, fuskar ta ɗauke da murmushi, sai kuma ta fara tsokana ta da faɗin, "Wai yau babbar baƙuwa gare mu ashe." Hararta ne ina jin kujera na zauna kusa da ita, na kalli mama da ke mana dariya tana ta ƙoƙarin haɗa wutar abinci, na ce, "Mama, kina jin ta ko?" Mama ta ce, "To ai wannan faɗan ba na shigarsa, daga baya a zo a matse ni." Dariya muka yi gaba ɗaya, sai da muka tsagaita na shiga gaida mama, ta amsa min cikin kulawa tare da tambaya ta yaya aiki na. Na ce, "Alhamdulillahi mama, muna ta gwaji don har yanzu ba a gama sabawa ba." "Karki da Bilkisu, za a saba har ma ya zama jiki wata rana. Ku zan ku ne ake ambata a ƙasar mugaye su tsorata." Murmushi na yi kawai, sai Amina ta amsa da, "Insha Allahu ko mama." Muryar ta a kausashe na alamun tasowar bacin rai. Tausayinta ya kama ni, dafa kafadarta ina shafa alamun lallashi a gare ta. Ta yi murmushi mai ban takaici ba tare da ta iya ce min komai ba. Shiru na mintuna kusan 2 ya biyo tsakaninmu, ita tana ci gaba da tsintar shinkafar ta, ni kuma ina buɗe littafin da na zo da shi gidan. Ɗagowa ne na kalle ta, ita ma ta kalle ni. "Amina, na zo ne in fara magana akan wancan abin da ya faru a wancan ranar, ina fata ban shiga uzurinki ba." Murmushi ta yi min, "Kai Bilkisu, ni wani uzuri gare ni? Ki min duk tambayar da yake so, ni kuma zan baki amsa in har na sani." Kaina na jinjina mata kafin na jeho mata tambaya, "A waccan ranar da abin ya faru kowa yana gidan?" Shiru Amina ta yi na kusan sakanni 10 kafin ta ce, "Ito, lokacin da na shiga kowa yana nan, don kin san da zarar na yi sallar asuba nake shiga, sai kuma azahar na dawo gida na koma bayan sallar la'asar, sai 10 nake dawowa gida, sai idan Alhaji na nan ne yakan ce da na yi sallar magariba in je gida na huta. To a waccan ranar ma ina idar da sallah na shiga gidan.
Bayan mun gaisa da baba mai gadi ya tsokane ni kamar yadda ya saba, sai na wuce ciki. Na fara gamu da direba yana wanke wa yaya Kasim mota, shi ma muka gaisa na shige. Ban iske kowa a falon ba sai motsin kuku a kicin. Na shiga muka gaisa da shi, shi ma ya tsokane ni tamkar yadda ya saba, muka yi dariya kafin na fito na fara ƙoƙarin gyaran falo. Har ma na kammala gyarawar, ina mofin yaya Kasim ya shigo. Duk da ban san lokacin da ya shigo ba, na dai ji ne kawai tamkar kallo na yake. Shine na juya na gansa tsaye a ɗan rikice na gaishe sa don ban san dalilin kallon ba. Shi ma ya amsa yana wucewa kicin ba tare da ya sake kallon nawa ba. Ni ajiyar zuciya ina ci gaba da aiki na. Har na kammala na hau sama shi ma na gyaro. Lokacin da na sako na iske yaya Kasim ya fita. Ta sauke numfashi tana share hawaye kafin ta ci gaba da faɗin. Kin san sai sun tashi nake samun damar ƙarasa aikin. To ranar ma sai na wuce kicin tamkar yadda na saba, na zauna muna hira da kuku ina karyawa. Ban fi zaman mintuna 10 ba momi ta kwalin kira. Na amsa ina ajiye filis ɗin hannuna ina fita. Na iske ta cikin shirin fita, na gaishe ta cikin risinawa. Tana laliban abu a jaka take amsa min, ta bani umarnin zuwa na taso mata yayi Salman. Da to na amsa ina ficewa. Na yi sallama a ƙofar ɗakinsa ya fi sau 5 sai dai babu amsa. Sanin halinsa ya sa ni tura ƙofar na shiga kawai yana kwance ɗaiɗai a gado daga shi sai guntun wando. Ne ƙasa da kaina ina kiran sunansa kamar yadda ya saba. Ya tashi a fusace yana mai zagi na akan uban mi na zoyi. Amsa na bashi da cewa momi ce ta ce na taso shi. Wawan tsaki ya ja, ni dai na fice abina na je na sanar mata cewar gashi nan. Bayan na sanar mata ta ce min za ta fita ne. Idan anta Amala ta tashi na sanar mata ta je can ta same ta inda suka yi magana jiya. Na amsa da tunan nufi sama don karasa aiki na. Ban san fitar momi ba dan ina can ina aiki. Bayan na kammala na sako na nufi kicin ina ƙoƙarin shiga yaya Salman zai fito. Karo muka yi da juna har na fada jikinsa. Muguwar mamakar da ya mun ba ƙaramin tsorata ni ta ba. Dan bilhaƙi da gaskiya ya rungume ni tare da matsin tsam a jikinsa. Na yi saurin ture sa ina hawaye. Ta kasa karasawa tana sharar hawaye yanzu ma. Ni kaina ido na ya cika da kwalla. Hankacif ɗin hannuna na miƙa mata, ta girgiza min kanta da cewar ko na goge waɗanda suka fi su za su zubo. Tuni alƙalamin ƙaddara ya fahimtar da ni share hawaye a gare ni ba shi da wani amfani Bilkisu. Jikir na iya haɗiye yawon da ya toka da yaman makoshi na ce, sai me ya faru kuma bayan hakan? Ta ɗan taɓa bakinta tana ajiye tiran shinkafar da ta ke tsinta. Ta ce, tsaki ya min ya fice abinsa, ni ma sai na samu kaina da jin tsakin ina shigewa. Dama da shirin fita aiki na gansa, don haka muna daga kicin ɗin muka ji fitar motarsa. Ita ma'amala bata jima ba ta tashi a barcinta ta karya ta bayan momi. Ya rage gidan daga ni sai kuku da baba mai gadi. Can bayan na koma ne zama na a wajen ni kaɗai tamkar yadda na saba. Daga baya da na ji na takura sai ma na fita a gidan na dawo gida. Sai dai na iske maman bata nan ita ma, dama kuma ta faɗa min za ta je gaisuwa. Ji ne nan ɗin ma babu daɗi, na sake fita na koma can gidan. Na kwanta a falo, a nan barci ya kwashe ni. Ban farka ba sai ana kiran sallar zuhur. Bayan na idar da sallah ne na shiga kicin na samu abin da zan ci. Ban ga kuku ba, ban kuma ji motsinsa ba sam. Abinci na ɗiba na zauna na ci, tsautsayi ya saka ni ɗaukar lemu na sha. Abin da ma bai cika damuna ba, duk da kuwa ba a yi min iyaka da dukkan wani nau'in abinci da ke gidan ba. Duk abin da masu gadin da masu gidan za su ci, dat ya bani umarnin nima na ɗauke sa na ci. Kuma sam duk da halayyar momi ba ta da kyau, ta nan ɓangaren dole ne a yaba mata. Kowane ne kai ba ta kyashin ka ci ko me za su ci, don duk abin da suka ci shine ma'aikatan gidan ke ci, kuma za a baka yanda zai ishe ka ka ci ka ƙoshi.
Wannan lemu shine sanadin komai. Daga shan sa ban sake sanin inda hankali na yake ba, sai dai tashi ne na ganna a maiwacin hali a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta maimaitawa, na share hawayen da ke zubo min a ido na ina riko hannun Amina. Amma Amina, wa yake zargi a cikin gidan nan da aikata miki wannan abun? Hawayenta ta share tana murmushi mai ciwo. Bilkis, ni ba na zargin kowa, sannan kuma duk ina kyautata musu zato. Amina, su kuma ba sa kyautata miki zaton. Dan da suna miki kyakkyawan zato da ba su biya masan ƴaƴansu ba da zuciyarsu wajen kasa fahimtar an cuta miki. Tabbas a wannan gabar abin ya zo min da rudani, don zuwa yanzu hatta kuku da baba mai gadi suna cikin zargina. Amina ta zaro idanu tana kallo na. Haka ma mama da ke ta aikin ta tana sauraron mu sai da ta kalle ni. Sai dai babu wanda ya iya cewa uffan a cikin su. Na ce kar ku damu, shi laifi kowa ma yana iya aikata shi, musamman ma irin wannan. Dukan su kai suka jinjina min alamar gamsuwa. Na miƙe zan tafi, mama ta ce babu inda zan je sai na ci abinci. Dan yau dan wake take yi. Dole na bi umarninta na koma na zauna ina murmushi. Ganin Amina tana tattare da damuwa na fama mata ciwon da na yi, sai na shiga bata labarin wajen aikin mu, musamman inda ya nuna ragwantaka a wajen tirenin.
Aiko tai ta kwasar dariya, mama na taya ta. Ban san yaya aka yi ba har abin da ya faru da ni a airport akan mutumin nan sai da na bata labari. Aiko tai ta kwasar dariya har da hawaye, wai mazari sun ga mazaje. Ganin ta shiga cikin farin ciki ni ma sai na ji sanyi a raina. Ko da mama ta kammala, tare muka ci abinci mu uku a kwano ɗaya, muna ta mata santi dan dan waken yaji yaji yadda yake ta kamshin tafarnuwa da kayan kamshi. Ban bar gidan ba har sai da kiran yaya Kasim ya shigo wayata, ina tunanin ya dawo gida ne dan shi yau ya fita akan wani aiki da yake yi. Sallama ne musu na tafi, ina jira musu godiya, su ma suna min tare da addu'ar fatan alkhairi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.